أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma بعد, السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda dai muke ta ci gaba da ba da bayani ko kuma bincike da kuma taimakon juna akan abin da ya shafi cututtuka da magani. Wannan lokaci ne wanda muka shigo ga zafi ga sanyi, sannan kuma ga ruwa a wani ɓangaren. Sai ka ga jiki yana rikicewa, ƙuraje ka ga suna fito ma mutane a kai, marurai suna fito wa mutane a jiki, wani kuma ka ga ƙaiƙayin jiki yana damun shi, wasu kuma za ka ga zazzaɓi suke ta yi. To alhamdulillahi, ga wannan taimakon da Allah a jaraba shi, kuma ga abu ne mai sauƙi. Wannan taimakon za ka yi da kai da iyalinka, in na ce iyali gaba ɗaya da yaran gida, ku dafa shi ya zama muku kamar shayi ku riƙa sha. Duk wasu cututtuka da suke da alaƙa da canjin yanayi wanda zai sa garkuwar jiki ta samu raɗaɗi ko kuma fatar jiki ta samu bororo ko ƙuraje, idan kuna wannan haɗin kuna sha, insha Allahu Allah zai kange ku daga duk wasu cututtuka. Zazzaɓin cizon sauro ne, ciwon kai, ƙurajen jiki, sanyi da ke tasowa cikin jiki, wato ya danganta ga yanayin gidanku. Amma ƙa'idan shi ne ganyen gwaiba ƙwara 5, a wanke su sai a zuba su a tukunya, a dafa su da ruwa kofi 2 babba. In an dafa a riƙa shan shi kamar yadda ake shan shayi kaɗan kaɗan, ba duka kofi 2n za a shanye ba, ana iya shan wato ƙaramin kofi. In yara ne a ba su cokali ɗai-ɗai, 'yan shekara 5 ko shekara 4, wanda suka haura shekara 10 su ma duk za su sha kamar yadda manya za su sha. Ganyen gwaiba, ku sana'anta wannan ku riƙa sha, ku ga yadda lafiyar jikin gidajenku za su, wato lafiyar za ta dawwama a cikin gidajenku. Ganyen gwaiban nan yana da sinadarai. An yi bincike sosai matuƙa gaya abubuwan da suke amfani a jikin ɗan adam a ganyen gwaiban nan. In Allah da duk mutumin da yake amfani da shi, za ka ga duk wani zazzaɓi da ciwon kai mai tsanani ba zai yi shi ba. Saboda haka da Allah a gaya ma al'umma a riƙa dafa ganyen gwaiba ana amfani da shi ko haka nan ma, saboda samun sauƙi da kuma kariya daga cututtuka. Muna fatan za a gwada. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.